Babban mataki a ƙasar Nijar. An kori kamfanoni guda uku masu tace zinare. Domin sanin me ya zafi, me kuma ya kawo wannan takon saƙa tsakaninsu da gwamnatin ƙasar Nijar. Ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin, za mu tattauna ne akan harkar ma'adanai da kuma matakan da gwamnati ke ɗauka domin kare muradun ƙasa a ƙasar Nijar. Ranar Talata 3 ga watan Maris shekara ta 2026, Majalisar Ministocin Nijar ta sanar da wani muhimmin mataki, wato soke wasu yarjejeniyoyi da ma'adanai guda uku da aka rataba hannu da kamfanonin tace zinare da ke babban birnin Yamai. Kamfanonin da abin ya shafa su ne kamar haka: akwai kamfanin Comine Sahel, sannan akwai kamfanin Apriosa da kuma kamfanin Ecominsa. Menene dalilin soke wannan yarjejeniyoyi? Waɗannan yarjejeniyoyi an sanya hannu a shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2020. A cikinsu kamfanonin sun ɗauki alƙawura masu mahimmanci kamar ba da gudunmawa wajen bunƙasa yankunan da suke aiki, ɗaukar 'yan Nijar aiki a fifiko, bin dokokin kare muhalli, biyan haraji da kuɗaɗen gwamnati. Sannan kuma su rinƙa miƙa rahoto da kuɗi na fasaha duk shekara. Sai dai cewar gwamnatin Nijar, tun daga shekara ta 2023 waɗannan kamfanoni ba su cika alƙawuran da suka ɗauka. Wasu za su tambaya, shin an yi musu gargaɗi? Gwamnati ta bayyana cewa ta aika musu da takardun gargaɗi a ranar 17 ga watan Fabrairu da kuma 23 ga watan Yuni shekara ta 2025. Duk waɗannan kamfanin Ecominesa ya amsa kaɗan, amma gwamnati ta ce bai isa ba. Shi ma kamfanin Cominsarel an cire mishi lasisin ma'adanai. Sannan kamfanin Afirsa kuma ya karya dokokin ma'adanai. Saboda haka gwamnati ta ce ta soke yarjejeniyoyin ya yi daidai da kundin dokar ma'adanai na ƙasar ta Nijar. Wannan mataki yana nuna cewa gwamnatin Nijar na son ƙarfafa bin doka a ɓangaren ma'adanai, hana cin zarafin albarkatun ƙasa, ƙara tabbatar da ikon Nijar akan dukiyar ƙasarta. Tun bayan da sojoji suka karɓi mulki a watan Yuni shekara ta 2023, ana ganin sauye-sauye masu yawa a wannan ɓangare. Misali na baya, batun uranium. A watan Yuni shekara ta 2025, gwamnatin Nijar ta ɗauki wani babban mataki kan kamfanin ma'adanin uranium mai suna Société des Mines de Aïr Somaïr, bayan cire ikon gudanarwa daga kamfanin Faransa mai suna Orano. Gwamnati ta bayyana wannan matsayi wani mataki na tabbatar da cikakken ikon Nijar kan uranium ɗinta. Tambaya masu tasowa yanzu, tambayar ita ce, shin wannan mataki zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar Nijar ko zai sa wasu kamfanoni na waje su ji tsoron zuba jari a ƙasar? Shin gwamnati za ta iya maye gurbin waɗannan kamfanoni cikin gaggawa? Masu goyon bayan gwamnati suna cewa wannan mataki ne na kare muradun ƙasa, wasu kuma na ganin cewa yana buƙatar tsari mai kyau domin kada abin ya shafi ayyukan yi da kuɗaɗen shiga. Tsarin wannan mataki, idan aka yi la'akari da muhimmancin zinare da uranium a tattalin arzikin Nijar, wannan hukunci na iya canza tsarin zuba jari, ƙara ikon gwamnati a fannin ma'adanai, ƙarfafa sa ido kan kamfanoni, amma kuma yana iya haifar da ƙalubale idan ba a tsara komai cikin hikima ba.
A ƙarshe, soke yarjejeniyoyi da Cominak Sahel da Afrisa da Ecomensa ya nuna sabon salo na tafiyar da harkokin ma'adinai a Nijar. Gwamnati ta ce tana kare ikon ƙasa da albarkatunta. Lokaci ne zai nuna yadda wannan mataki zai shafi tattalin arziki da makomar zuba jari a ƙasar ta Nijar. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasarmu ci gaba mai ɗorewa tare da haɗin kai da zaman lafiya. Idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai na cikin gida Nijar da ma na ƙasashen waje. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.